Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'd.
Gaske.
To kamar inda aka sani, abin da yasa muke faɗa, muke cewa ana kasen na awa 500 don mu gode wa Allah.
Gaske.
Wa amma bi ni'mat rabbika fadith.
Hadis.
Haka Allah ya ce da Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ije mi iraji ya dawo, Allah ya ma kyauta, ya ma kyauta, annabi ya shiru, sai Allah ya ce azantas.
Na'am.
Ni'imar nan da ni Allah na faɗa, mai jin daɗi ya ji daɗi, mai hasada mu kama shi.
La ilaha illallah.
Eh mana, to haka ne ko ba haka ba?
Na'am.
To ka ji dalili. Shi isa ba ana yi dan alfahari ba, a'a, dan a gode wa Allah.
Alhamdulillah.
An tuhaddisu bi ni'matullahi shukran.
Na'am.
Zantar da ni'imar da Allah yi maka, musamman ni'ima akan ƙaunar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
A ka zantar da ita godiya ga Allah ne.
La ƙara lafiya.
Wa tarkuha kufurun.
Na'am.
Ka ki faɗan ma bijirewa Allah kai. Ya Allah zai ma kyauta da Annabi Muhammadu, ba za ka gode masa ba?
Dole.
To yasa muke faɗa ba dan komai akai ba.
Na'am.
Shi annabi a haƙƙinsa baka isa ka sauƙi haƙƙin annabi ba.
Ne halitta.
Amma duk sanda Allah ya ma wani abu sai ya gode masa. Yanzu wannan haske yana kan Abdul Muttalib, shine kakan Annabi Muhammad, kuma shi ɗan gwagwarmaya ne, kuma tauhidi ya cika jikinsa.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Duk littafin da ka ɗauka in dai na tarihin gidansu annabi ne, in ka zo kan Abdul Muttalib,
Sallallahu
Na'am.
wallahi ba ka fara. Ya san Allah a cikin kaɗaitawa. Duk abin da zai tsaya ka ji.
Na'am.
Da wancan magana ta ƙayar ta su a barhata, sai izo ya ce da ubangijin Ka'aba, Allahu kai Allahu ne.
Na'am. La ilaha illallah.
Alƙaharu kai alƙaharu ne.
Allah.
Aljabbaru kai aljabbaru ne.
La ƙara lafiya.
Almutakabbiru kai almutakabbiru ne.
La cikan yaya.
Yace ka isa mai ƙarfi, ka isa mai rinjaye, ya ce kuma ka isa mai girma, ka isa mai ƙwatar komai, kuma ka isa mai kiyaye kayanka, ka kiyaye ɗakinka.
Na'am.
Gashi mun gani sun zo hadar maut, duk wanda izo gun su 100,000 nan ba wanda ya kai gida wallahi sai da kama da shi.
La ilaha illallah.
Shi yasa muka ce ɗakinka ɗakinka ne, in ji Abdul Muttalib. In ka bar su kai ka bar su, ka fi ƙarfin kowa, ka rinjaye kowa, kai kake tsara kowa. Yace Allah in ka kiyaye naka ne to ka kiyaye mu, kuma ka kare mu, mun je mun dawo mun yi komai, ana so a kashe mu amma da baka yadda ba, kai ajiya a jikinmu,
La ilaha illallah.
Na'am.
muka tafi gun mutuwa muka da rayuwarmu.
La ƙara lafiya.
Magana Abdul Muttalib.
La ilaha illallah.
Mushriki zai wannan magana?
Ina.
Ina ruwan sama da Allah shi mushriki. Shi yasa ka ji na gaya ma su ba kafirai ba ne. Wallahi wannan shine lafazukansa, irin wannan suna da yawa.
Na'am.
To wannan ta sa Abdul Muttalib ya zama Maka ya buwaye ta, wajen Maka ya buwaye ta. Duk wannan izo a duniyar zamanin izo zuwari na lilbaitullahi haram, in dai ya zo ziyartar ɗakin Allah sai ya ce ku kuna ji na ko kakana ma haka yi. An gane?
Na'am.
Ice wannan ya zo ziyartar ɗakin Allah ya zama baƙo na Allah, mu kuma mu fi cancantar mu sauƙi baƙon Allah, domin mu ne ga mu ga Ka'abas.
Gaske.
Saboda haka duk wanda zai zo maka to gidansa yake zuwa.
Na'am.
To wannan ta sa Abdulmutallif ya tarar da mutanen Makka sun huhu da Maka, can an yi rami, nan an yi rami, can an yi rami, nan ma an yi rami. Me ake nema? Rijiyar Zamzam, domin an cike ta. Wani abu ne ya faru su Jurham, na taɓa faɗa akwai Jurham, shi ne ɗan gidan Ya Arabu.
Na'am. Na'am.
Ya Arabu shi ne farkon balarabe a duniya wanda Allah ya ɗiga ma kalmar larabci. Mutumin Yaman ne. Shi sa manzon Allah ya raba duniya uku, yace duk inda kaga balarabe ɗan Yaman ne, duk inda kaga bature ɗan Italiya ne, ɗan Rum ne, duk inda kaga baki ɗan Sudan ne.
Na'am.
Sai dai kuma wannan yafi wannan, wannan yafi wannan yare, yafi da yare, ya har a zo kan kowa.
La ƙara lafiya.
An gane ai. To saboda haka wannan ta sa shi ma Abdulmutallif ganin ana yin wannan sai ce to ni ma na shiga layin masu haƙo Zamzam. Sai ije nan ito na ije nan, nan yana kwance sai ga wani gurabun, wani hankaka tafkeke. Hankaka ya kai giwa, ka taba ganin hankaka? Kamar giwa ƙato. Izo na kusa da Abdulmutallif yana bacci, sai ji ya ce ya kai Abdulmutallif, jagoran gabar da yamma, kudu da arewa, kana ɗauke da hasken da ba kamarsa a nan duniya da ya ba haske irinsa.
A lahira ba haske irinsa. A can sama ta ɗaya har zuwa fadar la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Allah bai ajiye wani haske a wani gu ba fiye da nan inda kake.
Eh.
Kuma wannan rijiya ta kuci.
Na'am.
Ta Allah ce, amma wannan mai hasken rijiyar tasa ce.
Dan Muhammadu.
Kuma shi mai hasken yana jikinka.
La ilaha illallah.
Saboda haka wannan rijiya ta Zamzam ta gidanku ce. Kaga inda take, sai je itono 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 can Abdulmutallib sai ga wani ruwa tsar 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 yana rini sama a mafarkin, sai ce tashi ka je ka tono rijiyarku. Abdulmutallib ina farka sai ya ɗauko diga mai iwala, ya ɗauko tebur, sai ya taho. Ina towa sai mutanen Makka aka taru da ganinsu sai ya fasa iki zuwa. To su duk ba a nuna musu ba, shi kuma an nuna masa. Sai suke cewa kai Abdulmutallib, wai kai ma tonowa kake ba ka da aure? Ka je kai aure man, kakka zama abtari, in ka haifi ɗa shine in ma ka tono watakila mu zo mu tarayya da kai. Ba shi kenan ba, Abdulmutallib sai ya aure, ya auri mace sai ta haifa ma Haris. Wannan Haris, an gane, sai i zama yana tsananin sansa. Sunansa Haris ɗan Abdulmutallib. Har ta kai ya girma, sai ya ce da kai zo ka raka nan gun, sai ya ɗauko igiya sai a je a yi itace. To nan kawai sai ya to da digan nan, sai suka kuma cika, suka kuma cika, suka ce to ga Abdulmutallib, wannan faɗan naka shikenan fa. Idan ma rijiyar nan wai ka tono ta fa, ba kai saka riƙe ta kai ɗaya ba dan ɗanka ɗaya. Rannan sun fita, ya dawo da yaron gida, sai yaron ya tafi daji, aka ce shi da baban nasa Abdulmutallib ya hau kan wata bishiya, sai reshe ya ballo da shi, sai ya daki kafarsa. Ana zuwa gida ba sai rasu. Kaga bai da ɗa. Mutanen Makka suka zo suka samar, aka gama duk ta'aziyar da za a yi, sai ake cewa da shi to gashi baka da ɗa, kuma wannan rijiya mun ga ka ƙwallafa mata rai sai ka tono ta, tsakar dare yake fita. To wancan hatifi da ya gaya man wannan sai ya dawo yana bacci a kwarin Maka. Ya Abdulmutallib, an ce ma rijiyar nan fata ka ce kakkai jinkirin tono ta, tono, zo mu je ka gani. Sai ga kakan yana wata irin tafiya cap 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 cap, shi kuma yana bin sa, sai da ya je kan rijiyar, hankakan sai ya sa bakin sai ya tsatsaki gun, itona itona, sai ya ce zo ka yi. Kawai sai ya farka. Yana farka sai ya ɗauki digan nan, ina zuwa da ida kigun so ɗaya sai ya ɗau, sai ruwa tsar in sama.
Da ƙara lafiya.
Ruwan inda ya tsawa a wancan inda hankakan nan itono, shi ma Abdulmutallib sai ya ga ruwan nan yana remi ina sama ina, sai ya dandanan igyara gun igyara gun, ya faɗi da shi, sai ya isa wannan digas sai ya mata kewayo. Duk inda ya kewa sai ga ya burme, sai ya tono gwal a wajen.
La ilaha illallah.
Wani gun sai ya tono azurfa, sai ya ɗauko kan barewa na dinariya, a'a, sai ya ɗauko ƙafa ta jaki amma ta gol. Irin ka tara dukiyar mutanen Makka suka zo suka ce to ka tono ta, dama mun san za ka tono ta, wannan nacin da kake sai ka tono. Sai ce ai dama rijiyar ta mace, an ce baiwar da Allah ya a jikina, Allah ba zai bari duk wanda ike nan Maka ko wajen Maka itono ta ba. An gane ai, ni din dai ni zan tono. Suka ce to ai sai ai tarayya da ita. Ƙarshen mu'amala sai suka nemi su ƙwace wannan rijiyar. Kai suka ƙwace ma. Sai zama me ko suka ƙwace, ya kamata a ce idan an sha wannan ruwa na rijiya a gidan Abdulmutallib so uku, su samu so ɗaya. To shi zai sha so ɗaya, su sha so uku, ko bai da ɗa sai dangi yan uwa. Saboda haka aka ce ka rabu da su bakin ka ɗaya. To ran nan Abdulmutallib ya je kwarin Maka ya zauna, sai ga wani hatifi ya same shi. Sai ce ya Abdulmutallib, tashi daga nan gangara ƙasa. Sai ya tashi daga nan sai gangara ƙasan wannan kwarin. Yana bacci sai ya ji wata guguwa wu wu tana dukan dama da hagu. Ya ga guguwa ta to daga nesa.
In ta ɗauki dutse sai ta sama da shi, in ta ɗauki bishiya ta sama.
La ilaha illallah. Eh.
Kalli girman dutsen Safa da ta rungume shi kawai sai ta sama da shi.
La ilaha illallah. La ƙara lafiya.
Sake ce, ah, dutsen Safa ne kin ɗauke mana shi, sai ta wa Marwa ta sama da shi.
La ƙara maka annabi.
Ta ɗauki dutsen Abaka basin ta sama da shi.
La cikin yaya.
A'a, sai ta ɗauka Aba ta ɗaga ta sama, ita ba can sama ba, ita ba ƙasa ba.
La ilaha
Bishiyoyi gasa a sama tana gwara kansu gawu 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 da duwatsu.
Dan Muhammadu.
An gane can sai ya ga wani irin abu ya fito, wata irin sarƙa ta gol tana zuwa sai ta shiga jikinsa.
Na'am. Na'am.
Sai ga a duk inda ta bi sai rinka jin gabarsa tana yawo wannan sarƙa. Sarƙa ce fa ta azurfa, amma ta yi dama a jikinsa, ta yi hagu, ta yi sama, ta yi ƙasa, ta cika jikinsa.
Na'am.
Sai ga an da dutsen Safa inda yake, aka koma da Marwa, aka dawo da Ka'aba, aka dawo da sauran duwatsu. Dutsen Abaka bai sun ya koma, sai ya samu nutsuwa, sai ce haba, har na ji daɗi, an ɗebe mana kayan, an ɗauke mana kayan tarihi.
Na'am. La ƙara lafiya.
Sai ji a jikinsa ana cewa ai taron mu suka zo yi, muna jikinka, mu kuma wa'annan da ka faɗa namu namu ne.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ashe hasken Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ice can sai na ga wannan sarƙar ta yi gefe guda huɗu, ɗaya gefen ya gabas, ɗaya ya yi yamma, ɗaya ya yi kudu, ɗaya ya yi arewa, sai wata ta tsiro daga tsakiya sai ta yi ƙarƙashin ƙasa.
Na'am. Na'am.
Sai na ga ice, sai ya ga wato wannan reshen da i gabas na sarƙar nan, sai ya ga bishiya koriya shar, na yamma ya koriya shar.
Na'am. La ilaha illallah. Dan Muhammadu.
Ice sai na ga wasu irin mutane.
La ilaha.
Ice tun da nake a rayuwata ni Abdulmutallib ban taɓa ganin mutane irin waɗannan ba, farare, baƙaƙe. Kaga a lokacin ba baƙaƙen, sai ka je Sudan.
Na'am.
Ice farare, baƙaƙe, jajaye suka rinka saukowa, suka rinka zuwa, suka cika gabas, suka cika yamma, suka cika kudu, suka cika arewa.
Na'am.
Na arewan sai suka rabe gida uku, suka yi gabas, suka yi yamma, suka dawo kudu a arewa. An gane?
Na'am.
Sai ya zama nan ba kowa, sai nan ya rinka baki, yana baki, yana baki, yana baki. Can sai ya ji an ce masa ya Abdul Muttalib, ka kusan ajiye hasken haske wannan muka ajiye a jikinka, ka kusan ajiye watan watanni wannan muka ajiye a jikinka, ka kusan ajiye taurarin taurari wanda muka ajiye a jikinka, ka kusan ajiye ranar ranaki wacce muka ajiye a jikinka, ka kusan ajiye rahama wacce rahama da muka ajiye a jikinka, za ka ajiye aminci wannan muka amintar da shi a jikinka, za ka ajiye mana daraja wacce muka ajiye ta a jikinka, za ka ajiye mana albarka wacce muka zazzaga ta a jikinka.
Allah. Dan Muhammadu. Dan Muhammadu. Dan Muhammadu. Dan Muhammadu. La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam. Dan Muhammadu. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah.
Ya Abdul Muttalib, wannan da aka baka shi, gabas da ka gani sun shiga wannan inuwa za su bi shi, yamma da ka gani za su bi shi, kudu da ka gani za su bi, na arewan nan ba za su bi shi ba.
Eh. Eh. La ilaha illallah.
Wanda duk bai bi wannan hasken na jikinka ba, a gun Allah yana da sufa uku. Na farko munafiki ne, na ɗaya kafiri ne, na biyu, na uku fasiki ne.
La Subhanallah.
Kaga wannan guda uku su kaɗai ne ba za su bi Annabi Muhammadu ba.
La ƙara lafiya.
Can Abdul Muttalib da ya ji an gama wannan, sai ji an ce tashi ya Abdul Muttalib, sai ya farka. Yana farkawa hankalinsa a tashe, an gane ai.
Na'am.
Sai ya ce to, ya firgita sosai ba ya tsorata.
Na'am.
Sai ce to ni ya zan yi wannan wani irin mafarki ne, ban taɓa ganin irin wannan mafarkin ba. Kawai sai ya ta je ya samu kohal na zamanin da yake kamar su ne yan malaman Yahudawa.
Hmm. Na'am.
Ya zo ce kai na yi mafarki, ku bani labari akan mafarki na. Ya tsaro musu mafarkin nan da na faɗa gaba ɗaya.
Na'am.
Sai ran su yi ɓaci, fagatamma
Na'am.
mahamuman ma'abusan, suka gigice, suka ɗimoce, suka ɗaura fuska, suka baƙin ciki.
Eh, Allah ya cikan yaya. Allah ya cikan yaya. Ya Sun ji manzan Allah ƙara maka annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Eh, ai sun san Annabi Muhammadu ne. Suka ce to wannan fa mafarkin da ya ku zo mu gana, suka yi najawa.
Na'am.
Suka ce wannan yaron in dai mafarkin nan nasa gaskiya ne, zai haifi annabin nan na ƙarshen zamani, zai fita daga jikinsa, wannan ahalin gabar da yamma, kudu da arewa za su ba da gaskiya da shi.
Na'am. Na'am. Ta. La ilaha.
Kai ba ma nan duniya ba, mutanen sama kaf Mala'ikun sama da abin da sama ta kunsa sai sun yarda da wannan annabi.
Dan Muhammad.
Wannan sarƙar da ta sama ai ta baza mutanen sama ne, gashi na ya to.
Sallam. Sallallahu alaihi wasallam.
To ka ji ba ala gafarta malam annabi Muhammadu.
Wa Allah ƙara lafiya.
Malam, eh, malam in ba annabi
Muna ta godiya.
Ina.
ai ba rayuwa.
Ba rayuwa.
Ai annabi ne rayuwar gaba ɗaya, shi ne rayuwa Alaji.
Ƙara lafiya. Allah cikin yaya.
To ai ba shi babu addini.
Wallahi babu wallahi.
Na sha gaya muku,
Na'am.
Na'am Shehu.
in ba shi ba addini,
Ba addini.
Gaske.
in ba shi ba musulunci, in ba shi ba ibada.
Gaske.
Shi sa kullum muke cewa duk wanda zai faɗi wata magana akan annabi in ba mai girma ta daraja ba ce, ka tashi ka rabu da shi.
Gaske. Sallallahu alaihi. Shikenan.
To ai wanda Allah bai da kamarsa, bai da sama da shi, bai yi irinsa ba, bai kwatankwacinsa ba, ya ajiye shi a matsayin duk abin da za a yi masa da shi, duk abin da zai bayar sai dan shi zai bayar.
Na'am. La ilaha illallah. Manzan Allah. Manzan Allah. Ya Rasulullah. Dole.
Duk wata albarka sai ka je gun annabi za ka samu albarka.
Dole.
Tsaya ka ji.
Ya Rasulullah. Ko ka
Ka san ni,
Ko ka tafi
tafi manzan Allah.
ka san shi annabi, annabi ga faɗi ga zurfi ga tsawo ga daɗi.
muna ta godiya. Ga daɗi.
La ƙara maka annabi Muhammadu.
Allah subhanahu wata'ala da itara mala'iku a Sidratul Muntaha, me ya ce musu?
Sallam. Na'am. Na'am. Na'am.
Sai ce ku shaida, kun ga wannan annabin
Na'am.
Na'am.
bawana ne, wannan annabin jakadana ne, wannan annabin ba a samun albarka sai an zo gunsa, shi na bai albarka ta.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ba a samun daraja sai an zo gunsa, Allah ya ce shi na bai daraja ta.
Na'am.
Ba a samun arziki sai an zo gun wannan annabin, shi na bai arziki na. Allah ne fa yake gaya mala'iku matsayin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba a samun aminci sai an zo gun wannan annabin, ni na bashi aminci na.
Manzan Allah.
Ba a samun ni'ima sai an zo gun wannan annabin, shi na bai ni'ima, ta hannunsa za a karɓi ni'imar.
Manzan Allah. Manzan Allah.
Ba a samun rahama ta ni Allah sai an zo gunsa, shi na danka rahamas.
Na'am.
Dan Muhammad.
Ba a samun duk wani haske sai an zo gunsa, hasken na ne na ɗauka na bashi.
Dan Muhammad.
An gane? Ba a samun jagoranci sai an zo gunsa, ban yi jagora irinsa ba a
Sallallahu
Kaɗai jagora sallah.
sama ko a duniya. An gane?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba jagora kamar sa. An gane ai.
Babu. Na'am.
Ice kuma shi na ɗauka na bewa shugabancin ku ku mala'iku. Kun karɓa, tsarki ya tabbata ga Allah, muna murna mun karɓa. Annabawa shi na bai jagorancinsu, manzanni shi ne jagorancinsu, mutane shi ne jagorancinsu.
Na'am. Da gaske. Dole.
Abin da na ƙirƙira ni Allah a fadata ban ƙaddara wani zai ja su ba in ba habibi Rasulullahi.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ke gaya mala'ikun Sidratul Muntaha,
Na'am.
Allah saka da alkhairi.
ice ku san matsayinsa a wajena, idan ransa ya ɓaci na ya ɓaci,
Na'am.
La ilaha illallah.
idan ya yarda da kai ni Allah na yarda da kai, in ya baka abu ni Allah ni zan baka, idan ya fushi ni Allah zan yi fushi.
Allah ƙara lafiya. Mun gode. Mun gode.
Ka ji matsayin annabi fa.
Sallallahu
Idan ya fito ya ce kaza, to ni ne na faɗi magana, in ka ce maka kaza ne to ni ka gayawa.
La ilaha illallah.
An gane ai.
Eh.
Idan kuma wannan annabi ya ɗauko ka ito da kai, wani mala'ika ban ce ya taɓa shi ba, ko ya ce ma ina za ku, ba shi da wannan matsayin a gona.
La ilaha illallah.
Shi kaɗai ne za ka to ya ce ina za ka, sai ka saurare shi.
Dole. Allah saka da alkhairi.
Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaske.
Allah yake gaya mala'ikun Sidratul Muntaha, ya ce dan kusan kadarinsa da girmansa da martabarsa da darajarsa da matsayinsa a gona ko matsayinsa sai nan gaba za ku san shi.
La ilaha illallah. La ilaha. Eh. Eh. La ƙara maka annabi Muhammadu.
Ice ba wanda isan matsayin wannan annabin nawa, bawana ne, amma na ɓoye matsayinsa yana gona.
Dan Muhammadu.
Duk wani abu da zaka faɗa Allah ce baka san shi ba, ni na san shi, ni na bashi matsayin, kuma ni ne zan sanar da yanda yake.
Sai shi wallahi. La ilaha illallah.
Shi sa na ɗauki duk abin da za a yi min ne Allah na ce sai da shi zan karɓa, in ba shi ban karɓa ba.
Dole.
Ke.
Kuma Allah ya ce shi sa da na tashi sai na ce duk abin da aka yi ba zan ƙaru ba, amma gashi nan ku riƙe shi, in kuna neman ƙaruwa gashi nan, ni ba na ƙaruwa, in ko mun ibada ba ruwana da ita, ban ƙaru ba, doka ka bi.
La ilaha. La ilaha. Dan Muhammad. Na'am.
Dama bai Allah ce wa man jahada fa inna ma yujahidu inna Allah laganiyun.
La ilaha. Li nafsi anil alamin.
Haka Allah ya ce, kai in fa kun taru kun yi ibadan nan, ni kun yi ƙoƙari dan kanku ne, ni mawadaci ne ga barin halitta kaf.
La ilaha illallah.
An gane? In an ce halitta kaf, wane ne ba halitta Allah ba?
Babu.
Kowa halitta.
Sai Allah ya ce ni mawadaci ne anil alamina, ga barin halittar mala'iku kaf, annabawa kaf, duk malakutai na kaf, na wadatu ga barin su wani abu su kara ni babu su.
La ilaha illallah. Allah.
Amma ga habibi Rasulullahi, ku je ku riƙe min shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me yasa kake ganin masana da sun ɗaga duniya sai su ɗauki annabi Muhammadu?
La ilaha. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shine sirrin Allah.
La ilaha illallah.
In ba wannan ba tafiya.
Babu.
To da Allah ala gafarta malam, me wannan matsayin ba za a riƙe shi ba?
Dole.
To wa'annan malaman da suka tattauna suka gano cewa to wannan idan ya fito
Na'am.
La ilaha.
shine hatta kisafakil mushrikina,
Na'am.
Na.
shi zai fata-fata da duk wani addini, shi zai dasa wa Allah la ilaha illallah.
Dan Muhammad. Muhammad Rasulullah.
Ƙara lafiya.
Shi fa tallanta ya karɓa ya tallata ta, ya karɓi tallan la ilaha illallah, ya tallata ta a bakinsa, Allah kuma ya yaɗa ta a bakin bayinsa, kuma i nuna musu annabin nan Allah ya haɗe kansa da shi.
La ilaha illallah. Mun gode. La ilaha illallah. La ilaha. Mm. La ilaha illallah.
Na.
Allah haɗa kansa yadda annabi ai bawan Allah ne.
La ilaha
Na'am.
Bawan sani.
illallah.
Muna cewa Allah ne, muna cewa ɗan Allah ne, muna cewa ɗan uwan Allah ne, muna cewa mataimakin
Ina. Ina. Ina.
Ina.
abin da muke cewa
Na'am Shehu.
La ilaha.
bawan Allah ne.
Bawan Allah ne.
Amma Allah da ya ƙirƙire shi ya ce shi kaɗai ya sa a gaba.
Na'am. Shi kaɗai ya sa a gaba.
La ilaha illallah. Kai.
Allah bai taɓa dafa wani ba sai annabi Muhammadu.
Shi kaɗai yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bai taɓa ɗauka hannunsa ya ɗora akan wani bawansa ba sai kan annabi Muhammadu.
La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi annabi shi ya san ma da hannun Allah yake.
Ya Muhammad. Allah ƙara lafiya.
Ba ita ce kun fa kunu ba?
Na'am.
To ba ne santa sai annabi Muhammadu.
Ke.
Shi kaɗai ne isanta.
Allah ƙara maka Allah. La ilaha illallah.
To mai wannan matsayin Allah gafarta malam ba shi za a riƙe ya tsira ba?
La ilaha illallah. Dole.
Shi sa ko kwandala in ka ce ga ta dan annabi Muhammadu, na rantse da zatin Allah ba za ta yi hijabi ba a fadar la ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam. Muhammad Rasulullah.
An gane? Ka ce dai ga ta na yi ta ne saboda girman annabi Muhammadu.
Na'am.
Sallallahu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah saboda darajar da ka bashi, Allah saboda arzikin da kai masa, wannan na yi ta ne.
La ilaha illallah.
Shi yasa za mu zo wa annabi.
Na Muhammadu.
Ƙara lafiya.
Masu maulidi ku kashe kuɗi a maulidi,
Za mu kashe.
La saka da alkhairi.
za ku ga inda sakamakon Allah yake a gunku, na rantse da Allah.
Na.
La ilaha illallah.
Shi yasa na ce waɗanda ba san annabi Muhammadu ba su bar masana annabi su faɗa annabi.
La ilaha illallah. La ƙara maka annabi Muhammad.
Na'am Shehu.
Amin. To su ba san annabi ba, in ka san annabi kai wata magana kana mutum dan neman kuɗi.
Mun gode. Ina. Kai ya Rasulullah. La ilaha illallah.
Ni fa na dafa akan kuɗi ake wannan.
A da su ne.
Wallahi akan su ne.
To in ba da to me
Su ne.
Wallahi ba.
me za ka bani in faɗi ƙwayar zarra akan hula annabi mara kyau?
La ilaha illallah.
Babu.
Wa iyazu billahi,
Wayya.
Ƙara lafiya.
ma'azallah.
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 Haba, a ce girman nan da Allah ya tattaro ibe manzo Allah kai baka gan shi ba, in baka ga wannan baka yi asara ba,
Sallallahu.
Duniya da lahira.
Duniyar lahira.
ba a taɓe ba.
An tabe.
Subhanallah.
To duk taɓewa da asara da lalacewa ta tabbata ga wanda bai gano ƙadarin manzon Allah.
Gaske.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ƙara ma lafiya.
To kaga wa'ancan fa Yahuda ne fa, ba su yarda da annabi, amma sun gano cewa wannan shine kaza ɗin nan.
Hmm.
Na'am.
Ne mai girma.
To wannan ta sa Abdul Muttalib,
Na'am.
Hmm.
an gane, ya haƙo rijiya ta Zamzam.
Ya mu je Shehu.
Sai kuma kawai yana kwanci hatibi ce mai ya Abdul Muttalib, an maka baiwa, an girmama ka, kamata a ce ka yi aure, kuma in ka yi auren nan ka yi wa Ubangijin Ka'aba alƙawari, tashi kai masa.
Na. Na.
Kawai sai ya tashi. Yana ta ce to na gane, ba inda ya tsaya sai Ka'aba.
Na.
Yana zuwa Ka'aba Abdulmutallib sai riƙe itacen Ka'aba ya kewaya sau ɗaya,
Mhm.
Na'am.
ya kewaya sau biyu, ya kewaya sau da ya tsaya sai ji ana kewaya da shi.
La ilaha illallah.
Na'am.
Shi uku yayi, amma sai ji ana kewayo da shi kuma ya kasa tsayawa, sai da ƙaro huɗu, huɗu ga uku nawa kenan?
Eh. Na'am. Bakwai.
Bakwai.
La ilaha illallah.
Ijuya ijuya ce wa ke kewa da ni? Sai ji an ce ni ne.
La ilaha
Wa ke kewa da ice ni ne.
La ilaha illallah.
Wane ne? Ni ne.
La ilaha illallah.
Ƙara lafiya.
Kai wa? Sai ce Rasulullahi.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Na rantse da Allah tun annabi ina jikinsa yake jin magana annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Algabar ta malam, ka ji ba?
Sallallahu.
Sai ce faɗa abin da za ka faɗa.
Na'am.
Sai ya riƙe can Ka'aba ce ya Ubangijin Ka'aba, ba mu san kowa ba sai kai, kai kake da iko, kai kake mulki, kai kake da isa, kai kake halitta halitta, ka zaɓi wanda kake so. Ya Ubangiji ga ka zaɓe mu, ka zaɓi gidanmu saboda abin da ka aje kina. Allah na haifi ɗa ya mutu. Allah idan ka bani ‘ya'ya zalla maza guda 10, Allah nema alƙawari ne nazari, ne nazari in zari, Allah zan yanka ma guda ɗaya, zan yi ƙurbani da shi zuwa gare ka.
Mm. Ya Muhammad. Mm. Na.
To shi kuma Allah in kai man bakance ko lokacin jahiliya in kai sadda aka aiko annabi sai da aka cika.
Ke.
Ga babi na Buhari da
Mhm.
Gaskiya ne.
Muslim da Turmuzi,
Na'am.
Na'am.
wani wanda ya ce ya Rasulullahi na yi bakancen zan je in Allah ya ban kaza zan je Baitul Maqdis akan a kafa.
Ta.
Sai annabi ce to je ka a doki.
La ilaha Na'am.
Ƙara lafiya.
Yace ka cika Allah amma alƙawarinsa, je ka a doki ko a raƙumi.
La ilaha illallah. Na'am.
Ai kaga tun wancan lokacin akai sai da aka aiko annabi aka zo da magana sai ce to ka cika Allah alƙawarinsa,
Mun gode.
La ilaha
amma ka je a doki ko ka je a raƙumi. Wannan kuma afuwa ce ta manzon Allah alaihi
Ta manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
salatu wassalam. An gane ai.
Na'am.
Saboda haka Abdul Muttalib Ga alkawarin da ya sai ya ji a bayansa an ce mun isar saboda mu ma za a yi ma.
La ilaha illallah.
Mun isar, in ji Annabi Muhammadu, saboda mu za a yi maka.
Sallallahu alaihi Manzon Allah.
Magana ba ta kare ba. Ba a riƙe annabi a lalace, ba a riƙe annabi a taɓe, ba a riƙe annabi a asara.
Gaskiya. Gaskiya. Ina.
In ka riƙe manzan Allah, to Allah ka riƙe.
La ilaha illallah.
In baka sani ba in gaya ma.
Na'am.
Na rantse da Allah, Abdulmutalib da ya taho daga nan ko duk bishiyar da ya gani sai ka ji ta buɗe baki: "Assalatu wassalamu alayka ya nabiyullah, assalatu wassalamu alayka ya safawatillah, assalatu wassalamu alayka ya kiratullah."
Muhammadu. Muhammad. Muhammad.
Har ya zo gida abun ya nema yawo, ina jin magana dama da shi, hagu da shi, gaba da shi, baya da shi, har ma in ya fito ba haka yake wa kunnensa.
La ilaha illallah.
Ba dan ma Allah ya tsaye da shi ba, kai ka zo bishiya kai ta nema salati, dutse ne ma salati, wani ba guduwa zai ba?
La ilaha Ƙara lafiya. La ilaha illallah. Guje.
Kuma in yi gudun yawa sa wallahi ta biyo shi.
La ƙara lafiya.
To annabin take ba shi ba, in ya fita abu ya ta ci tubo ta biyo shi abu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka gane? A shi sa sai ya tsaya cak sai ta gama salatin sannan ya gaba.
La ilaha.
In dutse ne sai ya gama salatin sannan ya gaba. Ya sa hannunsa haka a kunnan, amma sai ji a cikin kwakwalwarsa ana faɗa.
La ilaha illallah.
Ai ba zai ɓuya ba.
Na'am.
To kaji Abdulmutallib izo ya auri mata guda bakwai, a wata ruwaya guda shida, ku ƙirga mu.
Na'am. Na'am Shehu.
Ya auri Ni'imatu,
Ɗaya.
akwai Samra'u, akwai Far'a'a, aka ce Farwa'u, an gane?
Biyu. Uku. Na'am. Na'am.
Akwai Halatu,
Hudu.
akwai Hajara, akwai Fadimatu binta Amru, wato wacce za ta haifi Abdullahi mahaifin Annabi Muhammad.
Biyar. Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
Wa'annan matan aka ce akwai Haladatu, kaga sun zama bakwai.
Na'am. Na'am. Na'am.
A aka ce akwai Sa'adatu, kaga sun zama bakwai kenan.
Na'am. Na'am.
To wa'annan matan gaba ɗaya duk mu jingine su.
Ƙara lafiya.
Mun ji dai matan Abdulmutallib, mu koma kan Faɗi mata ya Amru.
Na'am.
Akwai Sarhanatu. Sarhanatu biloniya ce, duk maka ba mai kuɗinta.
La ilaha illallah.
Ita ta haifi Fadima, babu Abdullahi, kuma babu Abu Ɗalibi.
Na'am.
Abu Ɗalib babban ɗansa su ne Ɗalibi, sunansa Abdulmanafi, sunansa asali na gaskiya, an gane?
Na'am. Na'am. Na'am.
To wannan ta sa ƙarshen mu'amala ya auri wa'annan mata, suka yaba masa 'ya'ya guda 10, 11.
Na'am. Na'am.
Akwai Haris, dama na ce ya mutu, sai kuma sa Haris again, kaga biyu kenan.
Ɗaya. Na'am. Na'am. Na'am.
Ya haifi Hujulu, akwai Makamu, huɗu kenan ko?
Uku. Hudu. Na'am.
Sannan ya zo ya haifi Abu Lahabin na cikin tabai daɗin nan, ya haifi Hamza, kaga shida kenan.
Biyar. Na'am. Shida. Na'am.
Ya haifi Abbas, kaga bakwai kenan.
Bakwai. Na'am.
Sannan ya haifi Dadaru, Daradu, kaga takwas.
Na'am. Takwas. Na'am. Na'am.
Ya haifi Abu Ɗalibi, ɗan auta, gol, dinariya, lu'ulu'i, demon, zabar jadi, shine Abdullahi wannan zai haifi Annabi Muhammad.
Tara. Na'am. La ilaha illallah. Na'am. La ilaha illallah. Ni annabi Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga algabar ta malam, wannan su ne ‘ya'yansa guda 10, 11.
Na'am.
Sannan kuma sai ya haifi mata guda bakwai. Kaga ‘ya'yansa ga 11 ga bakwai, wanda da bai da ko ɗaya.
18. Na'am.
To shi sa kake ganin gidansa Annabi zuwa ya fa ya bakance fa aka ba shi wa'annan ‘ya'yan, suka zo suka zama matasa, mu ɗauka suka girma, suka zama wasu, kuma Allah subhanahu wata'ala ya girmama su, amma ba ya fa Abdullahi ba.
Sallallahu alaihi Na'am. Na'am.
Shi Abdullahi sai mun yi magana kansa ai.
Na'am Shehu.
A shi akwai magana kansa, akwai magana kansa. To sai dai Abdullahi shine bayan manzan Allah.
Sallallahu alaihi
To lokacin da ita wannan ta haifi Abu Ɗalib, ita ainihin Faɗi matu bintu Amru, kuma na gaya muku tana da uwa ana ce mata Sarhanatu, mata Amru ɗin can.
Na'am. Na'am. Na'am.
An gane?
Na'am.
Duk maka ba mai kuɗinta a mata. Tana da raƙumai, tana da dawakai, tana da shanu, tana da kayan fata, tana da dabino, tana da cikui, an gane, tana da inibi, tana da ruman, tana da abubuwa kala-kala.
Ana zuwa gari gari gari, kasuwanni daban-daban, ana zuwa gunta ana karɓar bashi, ana cinikayya da ita.
Na.
To shi Abdulmutallib, kaga ga fasarar can da aka yi masa, zai haifi wani da kaza da kaza da kaza.
Na.
To wannan hasken zai koma kansa, waye? Abdullahi ne. To ran nan Abdulmutallib sai ije bayan dutsen Safa, sai ji an ce ya Abdulmutallib, ga wani ruwa nan ka sha.
Na.
Yana zuwa jikin dutsen fa sai ga ruwa garai garai kamar ƙorama, ba a taɓa ganin ruwan agun ba.
Na.
Sai ya ce ɗebi ka sha, ya sa ya kamfato haka sai ya sha. An gane, da ya sha wannan ruwa sai ka ce ɗebi ka matarka, ya ɗiba ruwan a haka, kaga haka, sai ga hannunsa ya cika da haske.
Na. La ilaha illallah.
Ashe wannan hasken sirrin hasken Annabi Muhammad An gane, ya hana shi izuba ruwan ko guda ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai shi Abdul Mutum haka ya rinka da hannun.
La ilaha illallah.
Wai ga ruwan, sai ga ruwan yana daskarewa, yana hayaki a hannunsa kamar kankara.
La ilaha illallah.
Sai da ishige ce Fadima ta ce na amzo, ikon Allah, na je dutsen Safa sai na ji an ce ga ruwa nan in sha, na je na ɗebo na sha, aka ce in ka miki ke ma gashi. Haka da hannunta zuba mata, tana sha yana zuba mata, tana sha sai da ta ƙoshi.
La ilaha illallah.
Sai ga ruwan kuma a hannunsa, sai ji an jijjiga hannunsa, sai ruwa ya bata.
Na Muhammad. Sallallahu alaihi
Ashe mai fidda ruwa ta tafin yan yatsu ne.
wasallam.
Annabi Muhammad kenan alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi
To kaji, to wannan ta sa Abdulmutallib dama yana yawan fita daji, ije bakin dawa i zamansa, shi nan ma ya fi zama.
Na.
To ran nan kawai ya je ya zauna, sai wasu mutane Yahuda su uku sai suka tsaface zaki. Ka san dai zaki ya tsaface shi, aka tsaface shi guda ɗaya ne sai ya zama uku. Kawai Abdulmutallib yana zaune haka ya haka, kawai sai ga mutane sun biyo ta bayansa, sai ya ki motsa. Kuma wallahi a tarihi na rantse da zatin Allah, Abdulmutallib hasken manzon Allah da ya ratsa shi ta baya ina gani kamar ta gabansa, kamar inda asalin Annabi Muhammad yake, haka shi ma yake yi. Abdulmutallib kawai yana haka sai ya ji motsi a bayansa, sai ya ki waiwayawa.
Ya Rasulullah.
Sai ya rinka ganin su kamar a gabansa. Sai ga mutane guda uku Yahudawa, ga zaki tafkeke a tare da su. Sai suka kewayo gabansa suka saki zakin, sai zaki ya zama gida uku, kuma guda ɗaya ne na tsakiya shi ne sirrin. Ka gane? Sai suka ce kai, gaskiya ba mu so mu kashe ka ba, amma akwai abin da zai faru a tare da kai zai zame mana fitina mu a kanmu. Yahudawa ne, to Annabi Muhammadu ne zai karere gumaka. To wasu wannan karere gumakar ya tabbatar da Allahu ɗaya ne.
La ilaha illallah.
Shi ne wannan abin da suke tunani, suke tsoro, suke firgita, wai zai zame musu fitina. Wanda zai zo da la ilaha illallah, ai rahama, arziki, albarka zai zame maka, ko ba haka ba?
Muhammadu Rasul.
Amma su a gunsu ga abin da suke zargin zai zama. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala suka sako zakin nan, zakin ya daka tsalle nan nan da nan sai suka kasa hawa na tsafin, sai na gaskiyar sai daka tsalle, sai gashi a gamu Abdul Muttalib, shi kuma yana haka.
Na'am.
Ka san abin da zakin yi? Sai ce assalatu wassalamu alayka ya habiballah, assalatu wassalamu alayka ya Rasulallah, assalatu wassalamu alayka ya nabiyar rahmati.
Sallallahu alaihi wasallam.
A'a, suka zunguru wa'annan da wa'annan na tsafin dan su daka tsalle su zo su shiga jikinsa a yi maka kata. Ƙarshe Abdulmutallib sai suka ga wa'ancan sun kasa hawa, wannan da ya yo juyo da baya, Abdulmutallib sai ga wannan hasken na hannunsa ya fusgi hannun ya daki kan zakin, da ya daka tsalle kawai sai su ba kan ɗaya, iya gashi, iya ga wancan, iya ga wannan, ibu na tsafin i kashe su.
La ilaha illallah.
Sai ake ce ma mai laisun Abdulmutallib, mai laisun, wai mai zaki, laisun zaki ne.
La
Ya tashi ito zakin ya biyo bayansa. An kashe guda uku, an kashe tsafin, mai kashe tsafin ya zo.
Muhammadu Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, Annabi Muhammadu. Sai ga Abdulmutallib ya taho, ‘'ya'yansa su Hamza, su Abbas, su Hujulu, su Makamu.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Suka tare shi, suka ce baba, wannan zakin ba? Sai ya ce to na daji na gan shi, rako ne ya ka rako ne, to ka koma.
Rasulullah.
Zaki yana hamma ta dole.
La ilaha illallah.
Malam, annabi wasa ne?
Ina.
Yaya kana da annabi zaka samu matsala?
Ina.
Ya kana da annabi zaka lalace?
Ina.
Ai ba zai yi ba. Duk wanda kaga ya lalace bai da manzon Allah.
Sallallahu
Duk wanda kaga ya samu asara bai da manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Duk wanda kaga ya ce na shiga uku, to ba shi da annabi.
Bai da manzon Allah.
Amma in kana da annabi duk wata matsala ba za ta same ka ba. Na rantse da Allah ba za ta same ka a nan duniya bare kuma ka je gaban Allah.
Sallallahu alaihi.
Inda ma nan ake yin ta, nan ake gwagwarmayar.
Ƙara lafiya.
Me yasa kullum muke cewa da matasa ku so annabi Muhammad?
Sallallahu alaihi.
So na yaƙini. An gane, so na yaƙini ake so ka ɗauki annabi ka dasa shi a ranka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ban zo gun ba amma ban ba ku kissa.
Allah saka da alkhairi.
Masoya annabi Muhammadu, mata da maza, ku buɗe ƙwaƙwalwarku ku ji inda Allah subhanahu wata'ala yewa wata mace, ya mata tagomashi, ya girmama ta, ya ɗaukaka ta, ya haskaka ta, ya kamba mata, ya ba ta daraja, ya azurta ta a nan duniya saboda ta riƙe masa annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. La ilaha illallah. Na'am. Na'am. Radiyallahu anha. Sallallahu alaihi wasallam.
Ko kai ma in ka riƙe manzon Allah haka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bayan annabi yau hijira daga Makka ya da Madina.
Na'am. Na'am.
So ka san a lokacin ana rarraba sahabbai su je ƙauyuka akai addini, a je can akai, aka je can.
Na'am.
Sai annabi tura Anas.
Na'am.
Anas khadiminsa, khadimu Rasulullahi, sai ce kai ka je Sunhi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Sunhi unguwa a nan Abubakar Siddiqu ibn Abu Quhafa yake radiyallahu anhu, shi kuma dan Sunhi ne.
Radiyallahu ta'ala anhu. Ƙara lafiya.
Anas ije Sunhi itara mutane maza da mata, yayi wa'azi, ya faɗi sallah ce ne ɗaya, ya faɗi azumi, ya faɗi zakka, ya faɗi haji, ya faɗi haƙƙin iyaye, haƙƙin maƙotaka, ya faɗi haƙƙin zumunci, ya faɗi haƙƙin la ilaha illallah.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Muhammadu Rasulullah.
Ya faɗa sai ya ce to jama'a ku tsaya, mutane har kuka suke yi.
La ilaha.
Ashe haka addini yake mai sauƙi, addini haka ike. Kai annabin nan za mu kai ma ziyara. Malam yana ina? Ce yana Madina, ina can cikin birni.
La ilaha.
Sai ce to ku tsaya, akwai abu ɗaya, akwai sinadarin karɓar wannan ibadas.
Na'am. Mun gode.
Suka ce ah, bayan wannan akwai? Ni ce akwai. Wannan annabin da Allah ya aiko shi,
Sallallahu alaihi wasallam.
sai ka ji ka fi son sa fiye da babanka, fiye da babanka, fiye da 'ya'yanka,
Na'am. Biyu, uku,
fiye da matarka, fiye da duk abin da ka mallaka.
huɗu, Na'am.
Sannan ka zama mai imani. Idan kai wa'yancan baka da wannan annabin, to imaninka Allah bai karɓe shi ba.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ka ji da manzon Allah yake.
Annabi Muhammad.
Ibadar ba za ta yiwu ba sai da shi annabi Muhammad.
Sai da Dole. Allah ƙara lafiya.
Akwai mace a cikin taron ana ce mata Farisatu.
Na'am. Radiyallahu ta'ala.
Sai ta ce salamu alaikum. Ana ce amin wa alaiki salam.
Na'am.
Menene? Sai ta ce malam, na ji ka faɗi abubuwa da yawa na ibada, kuma ka ce amma wannan annabin sai an fi son sa fiye da kowa. In ba a fi son sa ba, in babu shi ibada ba ta bai. Ce eh. Yace so daban, kuma a cikin ibadan ma ai da shi. Shi san daban aka ware shi, kuma ka sa shi a ibadan ma daban ne.
Na'am Shehu. La ilaha illallah.
Ka san shi ko ina shiga yake.
Dole.
An gane.
Na'am.
Ta ce to malam, kai ne ka gano haka zamanka da shi ko a bakinsa ka ji? Sai ce na rantse da wannan ya saukar da Ƙur'ani ga wanda bai taɓa ƙarya ba, shi ne manzon Allah.
Nabi Muhammad. Na'am.
Bakina da bakinsa igiyar. Ice la yu'minu ahadakum hatta akuna ahabbu ilaihi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in.
Na'am. Na'am. Ɗaya. Biyu. Za su arba'in. Ƙara lafiya.
Imanin ɗayan ku baya cika sai ya fi so na, an gane, fiye da iyayensa.
La ilaha illallah. Na'am. Na'am.
Ka ji fa?
Na'am.
Fiye da 'ya'yansa, fiye da matansa.
Na'am.
Ice wan nasu ajma'in, da duk halitta ma mutane baki ɗaya.
Duka. Kaf. Mun gode.
Sai ka ji annabi ya zauna a nan ɗinka fiye da su, sannan kake da imani ma.
La ilaha illallah.
Ashe imanin naka ma annabi ne baka sani ba.
Annabi ne. Dan Muhammad.
Sai muke cewa ku daina takaita karatu, ku faɗa shi.
La ilaha illallah.
Ka ji imanin naka ma annabi Muhammadu ne, in ba shi ba imanin.
La ƙara maka. La ilaha illallah.
Sai ta ce malam na gode, Allah saka ma da alheri.
Na'am.
A nan ta zuƙi ƙaunar annabi a bakin Anas.
Na'am.
Aka gama taro aka tashi, sai ta to gida tana munna tana tsalle. Me ta sabo? Ƙaunar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta watar da yayyanta su huɗu, ga babanta a zaune. Babanta ya ce ke Farisa, ta ce baba ina kika je? Ta ce baba wallahi wani ne izo daga birnin Madina, Daga wajen annabin nan da muke jin labarinsa.
Na'am.
Ya zo mana da ƙaunar annabin nan. Baba, ashe duk ma abubuwan nan da ake ta yi sai ka fi son wannan annabin fiye da kowa ka zama mai imani. Wanta sai ce to ke kin koyo ke? Ta ce wallahi na koyo ƙaunar Annabi Muhammad a gun sahabin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ta ce baba, ya ce na'am. Baba, na'am. Wallahi baba, inda nake ƙaunar annabin can ban taɓa ganin sa ba, wallahi bana ƙaunar ka haka.
La ilaha illallah.
Ta sha.
Yassa ce la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Mace ce ba? Mace. Sai baban nata ya ce haka ne. Sai yan uwan wani ce ke baki da kunya, ashe da kika je ma ba tarbiya kika koyo ba.
Na'am.
Rashin kunya. Ta ce a'a, wallahi na koyo ƙaunar manzon Allah. Yanzu kaga duk cikin ku ba wanda ke ƙaunar kamar annabi.
Sallallahu alaihi.
Uwata tana ciki ba na son ta kamar annabi. Ga baba ba na son sa kamar annabi, bare kuma ku da ba ku haife ni ba.
Na'am.
Ƙanwarsu take gaya musu wannan.
Na'am.
Ke ba sai ballo itace. Ba ki da kunya. Baban ta ce a'a, me laifinta? Ni ma inda nake ƙaunar annabin ke ma ba na sai.
La ilaha illallah.
Shi kenan. Kira.
Eh, one one.
Ƙara lafiya.
Sun yi one one.
Ke ya rama.
Bai rama ba. Yarinya ta shiga cikin gida, baba tana zaune. Farisa ana ta neman ta ce wallahi baba, umma wallahi wani bako ne izo daga birnin Madina, kyakkyawa da shi, ya gaya mana addini, ya gaya mana komai. Ta ce mu ma an dan gaya mana, amma ya aka gaya miki?
No.
Ta ce ai baba da iga ba faɗa. A ƙarshen mu'amala sai ce imanin ɗaya mu baya cika ma, ashe sai mun fi son wannan Annabi Muhammadu fiye da uwa da uba da mutane baki ɗaya.
Dole.
Sannan ma kake ma da imanin ma, kai da kake tunanin kai mai imani ne, kake tunanin kai musulmi ne, to ba a shiga aljanna da musulunci,
Kake da imani. Wallahi.
La ilaha illallah.
ba a shiga aljanna da imani. A baki na zaka ji wannan maganar.
La ƙara lafiya Muhammad.
Dukan yaya.
Ka gane da abin da ake shiga aljanna da imanin ƙaunar Annabi Muhammad ake shiga ma aljanna.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
An gane ai.
Na'am.
Na'am.
Kisa ka ji malam wani abun
La ta.
Ƙara maka manzon Allah.
kai kana tunanin kai ai musulmi ne.
La ilaha
Musulmin ne za su huta a gaban Allah?
Suna da yawa.
La ilaha illallah. Da yawa.
Ba da yawa ba.
Da yawa.
Da yawa wallahi.
Za ka je da musuluncin ai ma iflasi, ka yi sallah, azumi, zakati, ka cuto mutane, a zo duk a ƙwace a ba su a ce a kai ka wuta.
La ƙara maka manzon Allah.
An gane?
Na'am.
Amin.
La ilaha illallah.
Ka je da imani ba annaba a ciki, ka ce kai mai imani ne,
La ilaha illallah.
Babu.
ƙarya kake, baka da imani.
Ba imani. Ba imani.
Ba imani.
Gaskiya.
Gaskiya ne.
Sai ta ce baba, ta ce na abu, wallahi baba annabin nan ban gan shi ba, amma inda nake hararo shi arena nake ƙaunar sa yanzu, wallahi baba na ƙaunar ki haka.
In that.
La ilaha illallah.
Baba ta ba.
La ilaha
Sai babban wasu ce wallahi baki da kunya ba umma kike? Ta ce a'a, tsaya ku ji, me ya laifin annabin nan?
Ya kuwa. Na'am.
Muna kafirai ba musulunci ce ne ɗaya, muna jahilai ba mu ilimi, ba mu da yanci, yau ba mu yanci, muna ƴan wuta ice ga aljanna.
Ɗaya, biyu, uku. Na Muhammad.
To kai in baka so annabi ya za ka yi? Ta ce ni na goyi da bayan ki, so annabi fiye da ni.
Manzon Allah.
Uwarta kenan. Sai waɗannan matasa suka ce wallahi ƙarya take, ƙarya take yi, ba san annabin take yi ba, a baki ne.
La ilaha. La ilaha. Na'am.
Sai suka fito waje, dama ba ta sa hijabi. Sai suka zo, Farisa ta yaki, ki gaya mana tsakaninki da Allah wa kifa ƙauna a? Ta ce wallahi a zuciyar nan tawa inda nake ƙaunar Annabi Muhammadu, ba na ƙaunar babanku, kuma babata ce, ba na ƙaunar babanku ko babana ne, bare ku, bare wani mutum kuma.
Sallallahu. Ƙara wa annabi. Gaskiya ne. La ilaha illallah.
Sai suka ce to me yasa ba kya aiki da abin da annabi ya ce?
Sallallahu.
Sai ta ce me ya ce? Suka ce ya ce Allah ya ce matan masu imani su sa hijabi.
Na'am.
Ta ce wallahi ban taɓa ji ba sai a bakin ku, amma tun da kun ce ya ce, ni kuma sai na aikata.
La ilaha illallah.
Na'am.
Sai.
Farisa ba ta da hijabi, ta samo tsummo kare algaba ta mala, ta sa zare da allura ta kirkiro hijabun dole rubɗeɗe. Talakawa ne gidansu, kullum abin da za a ci sai an nema. Tsaya ka ji jingino ta da Annabi Muhammad.
Na Muhammad.
La ilaha illallah.
Wallahi sai ta kai malam ta sa hijabun nan, in ta toka mahaukaciya ƙura tana tashi bu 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 bu.
Arziki. Na. Ƙara lafiya. Manzon Allah.
Dukan yaya.
Sai babanta ya ce ke Farisa yaki ki dai tsumman nan, raba da yaran can. Ta ce a'a baba, kar ka kallaci tsumman, wannan ibada umarnin fa Annabi Muhammad ne, kuma ina son sa, an ce ya ce ai abu, wallahi baba sai na sa, ai haƙuri baba, ai ba tsumman za ka kalla, wannan ibada umarnin manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi La ilaha illallah. Sallallahu alaihi Ta gano.
Yarinya ta gano ko bata gano ba? Yaran nan yan uwanta suka ce wallahi ƙarya take, dan aikin bai da wahala ne, kaji ba Suka fito wajen gari, suka yi ƙaton rami, suka ɓallo itatuwa, suka zuba, suka kunna wuta, wuta ta kama babba mai harshe.
Subhanallah.
Suka dawo cikin gari, Farisa e, wa kika fi so? Ta ce manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To dan ƙaunarki da shi zo nan, sai ta zo nan. Sai su matsa can, dan ƙaunarki da manzan Allah zo nan, sai ta zo nan. Suna jan ta sai da suka zo wajen gari, sai ga wuta mai harshe babba babba tana ci. Kamar Allah ya ce wutar ƙaru tana tartatse.
La ilaha illallah.
Suka ce to Farisa, yau za mu gane kin fi son kanki da annabi ko kin fi son annabi a kanki.
Sallallahu alaihi
Ta ce me? Suka ce me wannan? Ta ce wuta ce. Kin san wuta? Ta ce na san wuta. In an fada ta ƙona kayan jiki, ta ƙona fata, ta ƙona jinin, ta ƙona tsoka, ta ƙona ƙashin, ta shiga ɓargo ta ƙone mutum ya baƙi wuni ya mutu.
La ilaha illallah.
Ta sani ko bata sani ba?
Ta sani.
Suka ce to dan inda kike jin annabi Muhammadu a nan ɗinki, dan yanda kika ɗauke shi a rayuwarki, ga wuta nan dan shi faɗa maƙaryaciya. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Sai Farisa tana tsaya tana tsuma cif cif cif, hankalin ta tashi, ƙaunar annabin ta motsa ta. Na rantse da Allah sai ta ga wani hannu daga cikin wutar, dogo, fari, mai kyalli, mai santsi, mai laushi.
Muhammadu.
Hannun annabi Muhammadu daga cikin wutar fa.
Sallallahu.
Kawai sai ta ga hannu haka ya damƙi hannun Farisa ya dangwala ta, ita ta gani, su ba su gani ba.
La ilaha illallah.
Ha sai Farisa ta faɗa wuta ta ƙone, wuta fa sai ta sama, wuta ta rimi ta rimi, ga masoyiyar manzan Allah a ciki.
Sallallahu alaihi
Baban ta ya fito ce yarinyar nan daga ta ce tana son annabin nan, to kun kashe ta, kun huta.
La ilaha
Aka ɗebo ruwa da an watsa wa ruwa wuta ruwa, sai ruwan ya koma fetrol.
La ilaha.
Wuta ta ƙi karɓar ruwan.
Subhanallah.
Ka tsaya ka ji ƙaunar annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haba malam, in ba kai annabi ba ai kai asara.
Duniya da lahira.
Na rantse ma da Allah, wannan matar duk ruwan da ike ganin an watsa sai dai ya ƙara sama da wutar.
La ilaha illallah.
Wuta ta ƙi karɓar ruwa, ruwa ya koma fetrol. A'a, mutanen gari aka cika, aka wuta sai ta kallo cikin gari fa ta danno kawai, aka rasa komai wata waigi wutas. Kuma su mutan gari da iyayenta sun tabbata Farisa ta mutu.
Subhanallah.
Babanta ya ce duk garin nan ba mai kashe wutan nan, kuma wannan wuta kun ga ta zama wata iri, ta rikide ma gaba ɗaya. Kai da ka wura wutar da kai da kai ku tawo birnin Madina ku ɗau da kai, ku je ku ce an yi rasuwa, ai an yi gobara, masoyiyar annabin nan ta ƙone. I turo mana wani daga wajensa, watakila ko darajar wannan i turo, saboda darajarsa wutan nan za ta mutu.
Taba.
Suka ɗau dawakai gudu suke, sai ga su a Madina. Za su shiga cikin masallaci da suka tambaya a gaya musu bawwabi na lin rasulillahi, masu tsare da ƙofar manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
Akwai Ukasha ibn Muhsin, akwai Abu Alhatu, akwai Abdurrahman da waɗansunsu suka tsara yaron kai, ina za ku?
Na'am. Radiyallahu anhu. Radiyallahu anhu.
Wallahi suna kuka, wallahi wuta ce ta kama, shine aka ce mu zo mu samu ma'aiki, masoyiyarsa ma ta ƙone tana ciki.
La ilaha illallah.
Ku tsaya muku iso. Aka leƙa, Ukasha ce ya Rasulullahi, wasu matasa ne.
Sallallahu.
Ice na san da zuwansu, a ce su shigo. Nabiyun bi sirri gaibi qabla al-qiyadi, annabin da isan gaibu kafin gaibun ta kasance.
Sallallahu alaihi wasallam. Dan Muhammadu.
Ka ji matsayin manzo Allah. To wannan ta sa fa aka ce ya ce ku shiga, suka zo suka faɗi gabansa suna kuka, ce ku tsaya.
Sallallahu alaihi
Yace Anas, ce na'am. Yace kaga na taba ka faɗa ka ko? Yace eh ya Rasulullah.
Sallallahu.
Yace da wannan da wannan da wannan da waɗansunsu, daga ƴar uwarsu ta ce ni take so. Kawai suka haɗa wuta, suka ce dan yanda take ji na a jikinta ta faɗa wutar.
Nabin annabawa.
Sai Allah ya turo Jibrilu alaihi salatu wasalam, ya ɗauko su, ya ɗauko wutar can can ya nan bakin masallaci na. Sai na miƙa hannuna haka, sai na kama hannun Farisa, tana so na kuma nima zuciyata tana ƙaunarta.
La ilaha illallah.
Sai na dangwala su a wutar dan ta san wutar mata mace, sai da izinin wutar za ta ci.
Allah ji ganya.
La ilaha illallah.
Muhammad.
Ka ji ba da gafarta malam. Shi sa malam Alfazazi ma ce haramun alaihin naru qalbun ahabbahu.
Ahabbahu sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji abin da ya ce.
Na.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk zuciyar da take ƙaunar annabi Muhammadu, mai zuciya an haramta ma cuta.
Mun gode. Na ƙara lafiya.
Yanzu ta cuta?
Ina bata ci ba.
Ƙarshe mai ifaru? Annabi alaihi salatu wasalam ike ga yaran, Ike cewa ba alfahari ba, la fakara,
Na.
Mm.
duk zuciyar da take ƙaunata, mai wannan zuciyar jikinsa haramun ne wuta ta ci.
Na'am.
Ike gaya wa'annan matasan mu sun da kai ƙasa suna kuka.
Mm.
Sai ya ce ina Aliyu? Aka ce baya nan. Manzo Allah ce a kira Aliyu dan Abu Talib.
Allah ta'ala.
Aka je aka kira sai di Ali.
Mhm.
Yana zuwa annabi ce Aliyu ka bi wayannan yaran za ku je sulhi. In kun je sulhi za ka ga wuta tana ci.
La ilaha illallah.
Ka shiga cikin wutar.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kai annabi Muhammadu Allah gaba ta mala. Ka shiga cikin wutar, in ka shiga cikin wutar ka ce in ji ni ta mutu.
La ilaha illallah.
In wutar ta mutu za ka ga masoyiyata a zaune akan garoshin wutar, ka ce ta zo. Ta fito daga wutar, in ta fito ka ce ina gaida ita.
La ilaha illallah.
Na'am.
Ka ce kuma ni annabi Muhammadu na ba ta aljanna ni akan kaina.
Sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
To ka ji ba yadda karatun yake.
Hai. Ya Rasulullah.
Mai ba da aljanna saboda ƙaunarsa da ake ya ɗau aljanna ya ce ni na ba ta da kaina aljannas.
Mm. Mm. La ilaha illallah.
Sai dai Ali ya tafi da waɗannan yara.
Mm.
Jama'a ta tsaya ga wuta ta danno cikin gari an rasa mai kare ta. Sai aka ce yawa ga ma'aikin ma'aiki nan ya taho, sai dai Ali kenan.
Karrama.
Aka zo aka tare shi bai kowa magana ba dan ya ji duk abin da yake faruwa.
Allah ta'ala. Mm. Mm.
Ya tinkari wutar suku sai ya shige, suka ce shi kenan shi ma ya shige wutar.
La ilaha illallah.
Sayyidina Ali.
Wuta ta sai da ya je tsakiyar wuta ya ce ya ke wuta an je annabi rama mut mutu ɗin, sai ta ɗauke sai garaushi murguza murguza.
Ta gane. La ilaha illallah.
Aliyu ce wallahi yarinyar nan tana zaune a tsakiyar wutar akan garaushi, abu ɗaya ne ya ci a jikin yarinyar nan, ka san me?
Na'am.
A'a.
La ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Dauɗa jikin kayanta ce wutar ta ƙone.
Muhammad.
Wanki aka mata.
Na Muhammad.
Eh, ta yi kyau ta yi haske.
Na'am.
Sai ya ce Farisa ta ce nan in ji manzo Allah ce ki fito.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Farisa ta fito daga cikin wuta algafa ta mala.
Hmm.
Jama'a fa aka cika. A kowa kallon ta an canja ta ma ba Farisa ba ce.
La ilaha illallah.
Ga ta kuma ita ce amma an ƙara mata kyau.
Eh.
Na'am.
An ƙara mata kwalliya.
Hmm.
Kayan da ta shiga da su dukun dukun an wanke su, wutar da kanta ba wutar ta wanke kayan.
Ƙara lafiya.
Ƙaunar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi da ƙaunar manzon Allah.
To ita ma wutar ba umarni take bi ba? Tana ci ne ita wutar ba sai da izinin Allah ba?
Sai da izinin Allah gaske ga masu wutar sallallahu alaihi
To ga masu ita. Sa annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam, aljanna tasu wuta tasu, yanda suka ga dama haka za su yi da ita.
Gaske.
Haka za a yi.
Ƙara lafiya.
Na'am.
Ba malam, in ba ka da annabi ai kai asara.
Mhm. Gaske.
Kai asara.
Ina yawan faɗa
Na.
Na'am.
ka lalace ka shiga uku
Na.
Gaske.
a duniya da lahira.
Na'am.
Subhanallah.
To kaji ana gafarta malam, sai dai Ali ce Farisa ta ce annabi ya ce yana gaida ki, kuma shi akan kansa ya ce ya baki aljanna.
Sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Alhamdulillah. Muhammad Rasul. Muhammad Rasul.
Ta faɗi ƙasa
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
an gane tana kuka, sai yan uwanta wannan ica kumeta wannan iri albaba al'ashe da gaske kike yi?
Nema
San annaba ana wasa?
Babu.
Na.
Ai ba a wasa akan in kana yi kana yi, in ba ka yi ka ba masu yi waje su yi.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
Gaske.
Dan Allah dan annabi ka ji karatun nan.
La ilaha illallah.
Farisa gata a ƙasa, annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam ina Madina, sai ce kai Sa'ad bin Ubada, Abubakar, Umar, Usmanu, Abdurrahman, Ukasha, Abu Talha, Sa'ad bin Sa'ad, Sa'idu, ku zo ku raka ni mu ba Ali.
Sallallahu alaihi Mm. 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 La ilaha illallah.
Cikin ƙauye ne sai ga annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ƙauna ta kai shi. Ka ce ƙauna ba ta da amfani?
Tana da amfani.
Wai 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 ba ce ya so annabi ba. Wa ke ma?
Babu.
Gaske.
Baka san komai ba.
Gaskiya ne.
Gaske.
Mu ba ma karatu da ra'ayi algafata mala.
Ƙara mamakin Allah.
Ba kama ta.
Ana yi ne da abin da aka gani a rubuce.
La ilaha illallah.
Na'am.
Kuma wannan annabin da ake gaya maka shi, na rantse da Allah in baka so shi ba Allah ma baka san sa, ƙarya kake yi.
Gaske.
Wannan gaskiya ne shi.
Kuma ibadar da kake Allah ƙarya kake yi.
Gaskiya.
Kai dan uwan Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ra'asul munafiqina ne.
Na.
Gaske. Gaske. Da ra'ayin
Ki ba a gaban in ya zo gaban annabi zauna, na rantse da Allah ka ce duk ba mai san annabi kamar sa, amma dan wuta ne.
La ilaha illallah. Subhanallah.
To me amfanin sa?
Babu.
Dan wuta ne amma soyayya ta yi ma amfani?
Ha.
Ina.
Ya.
Ba ta yi masa amfani ba. Sai ga tawagar manzon Allah ta to, sai dai Ali zai hau doki ita, ka san shi Aliyu ana masa ɗayi daga nesa sai ya gano abin da ke mil 100.
Sallallahu alaihi. Mm. Mm. La ilaha illallah.
Karrama Allah wajahu wa
Shi sai dai Ali ba ai
Mm.
qaddasa Allah sirruhu wa
amma mukashafi ne,
Mami.
radiyallahu Sayyidina
gashi kuma jinin annabi Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam.
Ali.
ka ji ba?
Eh.
Na'am.
To wannan ta sa ƙarshen mu'amala sai dai Ali da haka sai ce akai wancan ai hasken ƙyallin fiskar manzon Allah ne, su kuma kawai duhu suka hango daga nesa.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh.
Kawai.
Sai suka ce ah, can mutane ce mutane ga manzon Allah nan ba ku gan shi ba.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Saifullahi Sayyidina Ali.
Sai aka taho a tar manzon Allah ɗin gaba ɗaya, sai aka taho gaba ɗaya an gane da shi
Mm.
Na'am.
sai di alin Da Farisa da iyayenta da yayyanta da makota da 'yan unguwa da dangi gabaki ɗaya, sai aka yo gaba ɗaya aka zo a taruwa Annabi Muhammadu
Yallah ta. Sallallahu
Sallallahu alaihi
bin Abdullahi Rasulillahi.
alaihi wasallam. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
An gane ai.
Na'am.
Ai ana zuwa Annabi alaihi salatu da ya kalli tawagas sai ya gane wannan ce masoyiyata.
La ilaha illallah.
Ka san in kana son Annabi ya san kana son sa, in ba ka son sa ya san ba ka son sa, in kana son Annabi Allah ya san kana son sa, in ba ka son sa Allah ya san ba ka son sa, in kana yi da Annabi Annabi ya san kana yi da shi, in ba ka yi da Annabi Annabi ya san ba ka yi da shi, in kana yi da Annabi Allah ya san kana yi da shi, in ba ka yi da Annabi Allah ya san ba ka yi da shi, in kana jin nauyin Annabi Annabi ya san kana jin nauyinsa, in ba ka jin nauyinsa ya san ba ka jin nauyinsa,
Eh, alhamdulillah. Subhanallah. Na'am. Subhanallah. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. Hai. Subhanallah.
Na'am.
in ba ka jin nauyin Annabi Allah ya san ba ka jin nauyinsa, in kana jin nauyinsa Allah ya san kana jin nauyinsa.
Na'am.
Haka fa tsarin tafiyar take.
Na'am.
Shi yasa kakkai tunanin zaka faɗa a baki babu a zuciya.
Jikan yaya.
Na'am.
Allah zuciya ike kallo.
La ilaha illallah.
An gane ai. To wannan ta sa Annabi yana zuwa yana kan alfadararsa duludula duludula wacce sarki mu ƙauƙi su ibe manzan Allah.
Sallallahu.
Za mu zo karatu.
Na'am Shehu.
An gane ai.
Za mu je Allah ƙara lafiya.
Shi ya bashi ita. Ya sauko da kan alfadararsa tana gudu dir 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 ta so gaban Annabi. Ka san ba a yi mata linzami, ba a riƙe ta.
Na'am.
Kawai in Annabi zai sai ta sunkuya haka. La ilaha illallah. To biyayya take ai, ta san wanda suke hawa kan nata din, matsayi aka ƙara mata.
Sallallahu.
Na'am.
Eh.
Yanzu ba gashi ana ce mata buduldula ba dan Annabi ba an santa
Na'am. Ina.
Wane mutum?
alfadara nawa ce a zamanin ka an faɗe su.
Gaske, wane
Ina.
To duk wanda ya raƙu da Annabi sai an san shi.
mutum? Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ina sakkowa sai ya cire mayafin rawaninsa haka da ya yafa a jikinsa, sai ya kalli ayarin, i kalli wannan ita ce masoyiyar.
La ilaha illallah.
Ka san shi Annabi da ya ganka ya san ka. La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh, abu.
Sai iyafa mata mayafin sai ya riƙe, sai ce Farisa kin ji saƙo na?
Hai.
Sai ta ce na ji. Sai iji
Ƙara lafiya.
Ƙara ma lafiya. Ya Annabi Muhammad.
a kusa da fiskar Annabi Muhammadu, ashe Jibrilu ne kuma izo gun.
Na'am.
Eh.
Haba mala, a ce ga Annabi,
Na'am.
Sallallahu.
ga dakarun sahabbai,
Sallallahu.
Na'am.
ga Jibrilu ya zo da saƙo
Na'am.
Magana ta gane.
cikin ƙauye ƙofar gidan masoyiyar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba dole a tsaya a so Annabi ba, dole a tsaya a so manzon Allah,
Dole.
Dole, tilas.
Na'am.
a so ahalin gidan Annabi, a so sabon manzon Allah. An gane ai. Duk wani bawan Allah wannan ya rabu manzon Allah in dai ya fito so shi, ba ruwanka da hasada da shi, ƙaunace shi ka so shi.
Na. Na.
Can sai Annabi ce Farisa ta ce na'am. Ice kin yi sako na? Ta ce ya Rasulullahi na ji. To ga Jibrilu kuma ya zo. La ilaha illallah, la ilaha illallah,
Muhammadu Rasulullah. Muhammadu Rasulullah.
Muhammad Rasulullah.
la ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Muhammadu
Ka ji saƙon da Jibrilu ya kawo?
Kai ya Rasulullah.
Kai.
Farisa, Allah ya ce a gaida ni, ke ma a gaida ki.
La ilaha wa inna.
Allah da kansa ituro da gaisuwa daga gare shi a gaida Annabi Muhammadu, ke ma Farisa a gaida ki.
La ilaha illallah.
Akwai abin to wannan gaisuwa ma ta fi aljanna wallahi.
Ta wallahi.
Gaskiya ne.
Allah ya ce yana gaida kai, Allah gafarta mala, ai ta fi aljanna.
Wallahi ta. Wallahi ta fi aljanna.
Ka ji ba?
Wa Allah ta fi aljanna.
To dan Allah dan Annabi ka ji karatun nan. Wannan ta sa Farisa tana tsaye ga Annabi ya yafa mata rawaninsa fa, rawaninsa ya yafa mata.
Girman girma. Allah ƙara lafiya.
Ka gane? Sai ce sannan bayan haka Jibrilu bai sauko ba daga sama. An gane?
Na.
Sai da Allah ya ce aljannar da na baki jannatu adanin ce, a je a rubuta sunanki a kai.
La ilaha illallah.
Yanzu ke an baki jannatu adanin aljanna, jannatu adanin ita ce farkon aljanna a gun Allah wacce ya kirkiro ta da la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Da kun bai kun ita tsirar da duk wa'annan aljanna ita aka bata saboda ƙaunarta da Annabi Muhammad.
Hai.
Sai ce kuma Allah ya ce a gaya miki alƙalami mai rubuta zunubi daga yau Allah ya ce a ɗauke shi a kanki, ba za ki kuma Allah laifi ba.
La ilaha. La ilaha illallah.
Wace bauta za ka yi wa Allah, Allah ya ba wannan in ba da san Annabi Muhammadu?
Babu.
Ko akwai shi?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Babu.
Gaskiya. Hai.
To wannan ta sa ‘yan uwa muke cewa wallahi wannan Annabi in ba shi aka riƙe ba an samu matsala.
Hai.
Shi kaɗai za mu riƙe mu samu daraja, mu samu albarka, mu samu haske, mu samu rahama.
Na. Gaskiya.
To ba nan fa ka tsaya ba, akwai karatu a gaba.
La ilaha illallah.
Ita wannan Farisa ɗin ai farawa akai.
Na. Na.
Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
Rasulullahi sai ce da aka gama sai ce to Farisa na gode, wallahi gidansu talaka ne fitik fitik fitik, amma ƙaunar da take wa Annabi Muhammadu ikalle ta ya ce na gode.
Sallallahu alaihi wasallam. Na. Ya ce an gode ma kai. La ilaha illallah.
Iyayenta ɗaya wannan ta magu ɗaya koma haka yana ta tsima, ya ciji haƙori hannunsa.
Subhanallah.
Wani ce ya ne? Sai ya ce wallahi yarinyar nan ta cuce mu, kaga ina ma mu ne, ina ma ni aka yi wannan, ina ma ni ne ta kure ma.
Kai.
Dan ma a duniya ne in ya tunani i canza tafiya. A to magana ba ta kare ba. Eh, to wannan ta sa ƙarshen mu'amala sai annabi ce ɗan waje ne haka zai kamar ɗaki biyu da rumfa, dogon waje ne.
Na'am.
Sai annabi ce nan na waye? Sai aka ce ai na makota ne. Sai ya ce ina neman alfarma a siyan min da shi. A ya rasulullah mun baka. Ya ce a'a. Sai zami isiya Abubakar ce ga kuɗi, ce Abubakar ni zan siya mata.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Isa aka siya wajen isiya gun annabi Muhammad alaihi salatu wasalam. Ya siya, ya ɗauko dirhamomi ya biya. Ya ce Abubakar ina so a gina ɗaki mai yalwa da rumfa ciki da falo.
Na'am.
Sabai kan ka ce me aka ɗauki diga, aka ɗauki tebur, aka fara gini. To gashi lokacin mu yayi, nan za mu kwana.
Na'am. Na'am.
In mun zo sai mu ɗora dan abun ai ba abun ba a fara ba, abu ba fara shi ba yanzu ai.
Allah ƙara lafiya. Gaske.
An gane ko?
Na'am.
Allah ya ba mu albarka annabi Muhammad.
Amin Shehu.
Allah ya ba mu albarka ƙaunar manzon Allah.
Amin.
Amin.
Allah ka sa mun dace.
Amin.
Amin.
Duk wani tuntubi Allah ka raba mu da shi.
Amin.
Allah ka bar mu da annabi, da ƙaunar annabi, da soyayya annabi, da sallama manzon Allah gaba ɗaya, da sallamawa duk wanda ya riƙe annabi.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin Shehu. Amin.
Sabon manzon Allah ababan a riƙe su ne.
Gaske.
Fa inna mu haqqun nas, sun fi kowa gaskiya.
Gaske.
Sun zauna da annabi, sun yaƙi da annabi, sun ci abinci da annabi, sun bi annabi sallah, sun yi hannu da annabi, sun kafi ƙur'ani a bakinsu da bakin annabi Muhammadu.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Za a kamo su?
Wane mutum?
Ahal baitin nabi, wajibi mutum ya so gidan manzan Allah, matansa, ‘ya'yansa da makamantansu.
Sallallahu alaihi Na'am.
Wajibi ka so wa'annan. An gane ai.
Na'am.
Tabi'ina ka so su, tabi'i tabi'ina ka so su, tabi'i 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 tabi'i.
Ƙara lafiya. Ƙara.
An gane, ka so su.
Saka da
Duk wasu waliyai na Allah da kaji an faɗe su, masu girma ne, masu martaba ne, masu daraja ne, ka sallama kai musu biyayya don sun riƙe annabi suka riƙe.
Allah saka da.
Shamar Tijjani Abul Abbas
Radiyallahu ta'ala anhu.
Radiyallahu anhu.
ibn Muhammad ibn Mukhtar,
Sallallahu.
Radiyallahu anhu.
Na'am.
jikan annabi Muhammad ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To jikan Hassan ne.
Na'am.
Yaya Hassan dan waye? Dan Fadima ne,
Na'am.
Fadima.
yar manzon Allah ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai Asidi Ashak Sidi Abdul Qadiri
Radiyallahu anhu.
Radiyallahu ta'ala anhu.
radiyallahu ibn Musan Junki ko ibn Musan Joni, dan gidan Sayyida Ummul Khairi. An gane ai.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Na'am.
To shi kuma dan gidan Husaini ne. Da Husaini da Hassan ƴaƴan Fadima ne.
Na'am.
Fadima ƴar manzon Allah ce.
Sallallahu alaihi.
Manzon Allah.
Sun samu arziki da arzikin wa?
Na Muhammadu.
Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Kaga an gama magana ai.
Ya Rasulullah.
Sannan ga sauran manyan bayin Allah wanda suka biyo hanya, irin su Shehu Ibrahim Nyass, an
Allah ji kan yaya. Mun gode. Radiyallahu anhu.
Radiyallahu ta'ala anhu.
ga Shehu Usman bin Fodi radiyallahu ta'ala anhu, su Shehu Man Nasir Kabara sun Haji.
Radiyallahu anhu. Na'am.
Wannan duk wannan bayin Allah ne da suka riƙe manzon Allah, suna nan jinjin, ba sai an kama
Sannan ga muka jagora.
Ƙara lafiya.
su ba. Ni dan cikin cokali ne.
Ƙara lafiya.
An gane ai. To kaga in ka duba wannan za ga
Allah ƙara lafiya.
Na'am.
cewar duk sun bi hanyar la ilaha illallah,
Babu manzon Allah.
Muhammadu Rasulullah.
Muhammadu Rasulullah.
sun riƙe annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Duk wanda ya riƙe manzon Allah ka riƙe shi, kar ka zama mai hasada da sakan ɗaya.
wallahi. Gaskiya.
In ka zama mai hasada to ka lalace.
To duniya da lahira.
Kaga ta goma shin da Allah ya wannan baiwar Allah Farisa kanta za mu tashi in mun zo, in mun gama karatu sai mu ɗora a kanta.
Na'am.
Allah ka ba mu albarkarsu.
Amin.
Miyo annabi salati alaihi salatu wassalam.
Allahumma salli.
Allahumma salli ala sayyidina Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim.
Amin. Amin.
Amin.
Amin.
وربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Amin. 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 Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin. Amin. Amin.
آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin. Amin.
فاتحة.
Allah ƙara lafiya. Allah maimaita.
Ƙara lafiya.